Ɗan adam baƙo ne, matafiyi ne. Duk wani mutum da ya zo wannan duniyar to baƙo ne kuma zai tafi. Ko mu yadda ko ba mu yadda ba, ko mun shirya ko ba mu shirya ba, ko mun aminta ko ba mu aminta ba. Da haka kowa zai tafi. Daman duniyar ma Allah ya yi ta ne ba don ta zauna ba. Ita kanta ba za ta zauna ba, to ina ga wanda yake cikinta zai zauna. Yana kan mu mu ci ribar lokutan mu, mu yi amfani da damar da Ubangiji ya ba mu, mu yi ta aikata alkhairi. Fastabiqul khairat. Mai rabo a cikin mu shine wanda ya amfana da lokacinsa. Komai komai yana tafiya ne akan lokaci. Ka yi amfani da lokacinka kafin lokacin ya ƙure maka. Ina tunatar da mu wani hadisi sahihi ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shahararren hadisi. Yayi nasiha ga matasa cewa ku samari ku amfana da lokacin samartakar ku kafin tsufa ya same ku. Tabbas lokacin da kake cikin samartaka kana da dama da yawa, sabanin in tsufa da furfura ta lulluɓe ka da gajiyar rayuwa da cututtuka da kuma ainihin wato rashin samun dama. Matashi shine yake da lokaci, matashi shine yake da dama ta ƙwaƙwalwa, dama ta gangan jiki, dama ta duk abin da Allah ya hore wa ɗan adam a rayuwa. Wanda yake matashi shine annabi ya ba shi shawara ya maza maza ya ci moriyar lokacinsa. Akwai lokacin da wannan masallacin kana gani baka mutu ba, wallahi baka iya zuwa ba, sai an tura ka. In ka samu mai tura ka ka zo, in baka samu mai tura ka ba ba za ka zo ba. Akwai lokacin da kana ji sai dai ka ji labarin me yake faruwa a garinka, kana cikin garin ko ƙofar gida ba za ka fito ba. Akwai waɗanda saboda gajiya da tsufa yau sai dai in rana ta fito a fito da su a shanya su a ƙofar gida, rana ta buge su a dada tura su a mai da su, ga su kuma sun ki mutuwa, amma ba abin da za su iya yi. Ba su zuwa taron ɗaurin aure, ba su zuwa taron kasuwa, ba sa zuwa shiga kasuwa su yi wani abu, ba sa zuwa su je su ga abin da ake gani. Duk in wata zirga-zirga da ake yi ba sa iya zuwa. Me yasa? Saboda shekaru sun cinye lokacinsu, ya riga ya ƙure, yanzu kawai suna jiran mutuwa ne. Ko mace ko namiji, ko da lafiyar ka kalau, akwai lokacin da gajiya za ta hana kai wani abu. Annabi ya yi gaskiya ya ce ka ci moriyar wannan lokaci na samartaka. Lafiya, lafiyar nan ita ce jari jama'a. Duk abin da ake akan lafiya ne. In ka ga ana abu to da lafiya, in ba lafiya wani zance ne daban. Komai canjawa yake wallahi. Kuma ko a gidanka in ciwo ya tunkare ka, ya tumfare ka, to za ka fara canja lissafi ne, saboda za ka fara tunanin anya. In kana da lafiya ne za a kira ka mitin ayi, in kana lafiya ne za a ce zo mu je ayi, in kana lafiya ne za a ce za a yi kaza da kai ayi. In baka da lafiya sai dai a ce ai mai addu'a. Ba sa lissafin ka wallahi, kana can a kwance. Idan ciwo ya same ka zancen ka ya ƙare. Wadata, ghinaka qabla faqrik. Duk wanda yake da wadata yayi amfani da wadatansa da rufin asirinsa kafin Allah ya jarabe shi da talauci. Wannan hadisi yana nuna zai iya yiwa bayan wadatan a fada cikin talauci. Ko ba a je baka cikin talauci ba, akwai lokacin da zaka zo abinda ka mallaka din bai zai maka amfani ba in ka mutu. Akwai lokacin da ka mallaka din ba kai zaka sarrafa shi ba. Za a zo lokacin da sai 'ya'yanka ne za su ce ayi kaza ko kar ayi kaza. Kana ji kana gani, gashi naka ne, in kyauta ma za ka yi sai ka nemi izinin su, ba kai za ka je banki ba. Kana ji kana gani, abin naka zai wayi gari baya hannunka, sai ya kubuce maka. Daga baya ka zo ka cize yatsa baka yaki alheri ba. Farag, samun yalwar lokaci, mutum ya zauna baya komai, kawai ya ƙi wa Allah bauta, ya ƙi amfana da wannan lokaci na farag da ya samu, to shuguli zai iya lulluɓe ka, ka zama busy. Ina kake wallahi ba a iya ganin ka. Ya aka yi al'amura sun yawa, amma da ka samu wannan lokacin baka ci moriyarsa ba. To rayuwa kuma tana da abokiyar tafiyarta, ita ce mutuwa. Annabi ya ce ka maza duk abin da za ka yi, ka yi a raye kafin ka mutu.
In ka mutu ba magana ka ta ƙare. Duk wanda ya mutu ba abin da zai samu illa abin da ya gina a nan duniya. La daral mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati qabla al-maut baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Bai da gida shi wannan mutumin da zai zauna bayan ya mutu, bai da gidan da zai zauna bayan ya mutu sai gidan da tun a duniya kafin ya mutu ya ƙoƙarin gina shi. Ashe muna gina gidanmu na lahira ne mai kyau, ha, kamar yadda a nan duniya muna sha'awar mu gina gurin zamanmu mai kyau. Kowa yana so ya inganta makwancinsa, ya inganta mazauninsa. Kai, ba wai wurin kwanciyar ɗan adam, wurin ajiye mota ma kashe mata miliyoyin kuɗi ake yi. Kai.